Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa cikin wannan darasi a inda za mu koyi sum function. So sum function muna amfani da shi ne domin lissafi. Like muna so mu lissafa, maybe like data mu ta shafi ma'aikata, like so sai ya kasance cewa muna son mu yi lissafi mu gano nawa ne adadin kuɗin da ake kashewa ga wajen salary na ma'aikata a shekara ko kuma a wata. Okay, so za mu yi amfani da sum function domin mu samu damar da za mu yi calculating na wannan amount ɗin da ake spending wurin biyan ma'aikata akan abin da ya shafi salary ko kuma wani abin da ya shafi dai maybe dai ko ma dai menene. So muna amfani da sum function domin mu yi calculating, domin mu ga menene total da kuɗin da ko total amount of money da ake spending a biya ma'aikata ko kuma a kashe wani ɓangare can daban. So ya danganci abin da datan ka ta ƙunsa a lokacin da kake so ka yi amfani da shi. So yanzu za mu yi tagging na abin nan ɗinmu, database ɗinmu JDA. So za mu iya sa like select. Okay, so maybe mu sa select all, sai ya kasance like from students. Okay, so muna so maybe like yanzu a yanda za mu yi summing, mu yi amfani da so kafin nan, tunda ba where function ba ne. So let's say mu raba, sorry, JDA, let's say mu raba abin nan ɗinmu. So yanda za ku fi fahimta. So a nan wurin select all, ba select all za mu sa ba. Za mu yi amfani da sum. Okay, idan muka yi amfani da sum ɗin, sai mu yi open bracket, mu sa open bracket, sai mu rubuta, let's say muna so mu yi calculating na like column na age. Okay, ku lura da kyau ku ga yadda command ɗinmu zai kasance. Mun yi tagging na JDA, sannan kuma mun sa select, sai muka rubuta sum. Okay, then sai muka yi open bracket, kuma muka yi rubuta age na wannan particular column ɗin da muke so mu yi lissafi a kan shi, muga total ɗin abin da muka samu a ciki, sannan kuma muka yi closing bracket kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi running code ɗinmu. So idan kuka duba, za mu ga cewa a age ɗinmu idan aka buga su total, let's say a ce age ɗin salary ne. So yanzu mun yi totaling na salary da ake biya gabaki ɗaya, so zai kasance 618. Okay, so wannan shine. Za mu ga cewa no column name. So yanzu mun samu total ɗinmu. So za mu iya zuwa mu yi renaming ɗin column ɗin sai saboda mu bashi suna. Instead of yanzu yana a no column name. Okay, so ma'ana babu suna kenan ga wannan column ɗin. So za mu sa as kamar yadda kuka sani. Okay, maybe let's say mu ɗauka total, maybe mu bashi suna a matsayin total salary. Mun yi bayan mun yi amfani da sum function, sannan kuma za mu zo mu yi renaming ɗin wannan column ɗin, sai mu yi executing. Idan muka yi executing, za ku ga cewa mun yi renaming ɗin shi zuwa total salary. Okay, salary da ake biya in total ya kasance 618. So tun da age ne, kun ga baya da yawa. Instead of salary, mun yi amfani da column na age. So wannan ita ce hanyar za mu bi domin mu yi amfani da sum function. Sai mu haɗu a darasi na gaba.